Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani, ko mu ce za mu nuna muku hanyar da mutum zai samu kyautar data na MTN na 500 MB. Kuma wannan hanya guda biyu ce, kowacce za ka iya yi a rana. Idan ka gama ɗaya ka ci 500 MB, za ka iya yin ɗayar ita ma ka samu 500 MB. Kun ga a rana mutum zai iya samun 1 gig kenan. So kamar yadda muka sani, a baya akwai Hatunnel da ake amfani da shi, wanda application ɗin yana nan, amma kuma data ɗin da ake amfani da ita, wato file ɗin, shine ya expire. To yanzu akwai sabon file da aka samu wanda da shi ake amfani a samu wannan 500 MB ɗin. To sai kuma wani sabon application ɗin shi kuma da ake kira Toko VPN, shi ma yana yi kuma ana samun 500 MB. So dukansu dai kowanne, kamar yadda kuka sani, suna nan a cikin Play Store. Idan ka shiga Play Store ka duba, za ka iya ɗauko su kai downloading ɗinsu, sai kuma ka installing, sai ka yi. So a yanzu muna so za mu yi muku bayani kowanne daga ciki, musamman dai Hatunnel. Na san wasu da yawa sun yi amfani da shi, sun san yadda ake yi, kawai dai data ɗin ce ba su da ita. So duka da za mu ajiye muku link ɗin a description, da na application ɗin da kuma na shi file ɗin. So idan akwai wanda yake da buƙata, sai ya shiga ya ɗauka, sai ya amfani da shi. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan tsari ba na dindindin ba ne, so koyaushe zai iya tsayawa. To amma yanzu haka dai duk suna yi. So bari mu fara da na farko, wato wannan Toko VPN ɗin. Kamar yadda kuke gani dai, ga sunan application ɗin a ƙasa, waɗannan guda biyun to su ne. So bari mu taɓa na wannan na farkon. So kun gan shi, shi wannan Toko VPN ɗin gashi na kamar yadda kuka gani. Idan mutum ya yi installing ɗinsa ya buɗe shi, so da farko abin da za ka yi, ga wani ɗan zane-zane nan guda uku daga sama hannun hagunmu. So wannan kenan, gashi nan ina taɓa su. To nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi ka shigo nan wajen, shine kamar settings. So sai ka duba, za ka ga wani guri da aka rubuta update tweaks, gashi nan. So sai mutum ya taɓa wannan update tweaks ɗin, gashi nan kamar da kuke gani. So bayan ka taɓa, ya nuna ma idan akwai update, zai nuna ma ka yi updating, sai ka taɓa update. Idan kuma ba update, tun da ni na ɗazu na yi updating shi isa bai nuna mun ba. So kun ga already na riga na yi update. So yawanci idan sabo ne ka shiga, zai nuna ma update, sai ka taɓa, sai ka updating. So sai kuma sama daga nan gurin, kamar yadda kuke gani, za ka ga ya rubuta ma random a nan. So in ya rubuta ma random, sai ka shiga kamar yadda kuke gani, sai ka duba, za ka ga wannan MTN 500 daily, MTN 500 MB daily, kun gan shi nan. To sai mutum ya taɓa shi. Sai shi ma wannan na biyun na ƙasa ɗin nan, sai mutum ya shiga shi ma, sai ka duba, za ka ga inda aka rubuta MTN 500 daily, kun gan shi nan shi ma. To sai mutum ya zaɓe shi shi ma. So da ka zaɓa, kawai sai ka taɓa wannan alama ta on ɗin nan, gashi nan yana search. So kun gani ya rubuta mun disconnected, to ya yi connecting kenan. So wani lokacin a wata wayan za ka ga ya yi green shi wannan abin. Kun ga yanzu ja ne na tsakiyar nan, so zai nuna ma ya yi green. To shikenan, ya yi connecting. So kun gani yanzu na katse shi. Yawwa, gashi nan. So kun ga ya yi connecting yanzu. So shikenan, yanzu kun gani ya fara aiki. So zan ci 500 MB na. So wannan kenan. Shi kuma wannan application ɗin za ku ga ya mafi wancan sauƙi, saboda shi wannan ba ma shi da tallace-tallace da yawa. So kuma ba shi da wani matsaloli. Kawai da zarar ka shiga ka yi installing ɗinsa, ka shiga inda na nuna muku ɗin nan, ka yi update ɗinsa, kawai sai ka zo sai ka taɓa shi wannan, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na kunna shi. To shi kenan, yanzu ya fara aiki. So sai kuma shi ɗayan, wato wannan Hatunnel ɗin, shi daman da yawa mutane na san sun san shi kuma sun yi amfani da shi a baya. To daga baya ya tsaya, to yanzu haka ya dawo, shi ma yana yi. So bari shi ma mu shige shi. Kamar da kuke gani, gashi nan mun taɓa shi Hatunnel ɗin. Yawa, da tare ka buɗe shi, shi ma zai gawo ka kamar haka. Ga reset app nan, ga kuma later. To kawai sai ka taɓa later. In ya ƙara nuna ma haka again, sai ka ƙara taɓa later. In ya ƙara nuna ma wannan gurin, sai ka taɓa OK, I understand. Again zai ƙara nuna ma wannan, kawai sai ka ƙara taɓa OK. So gashi nan. To kamar yadda kuka sani, shi ma hanyar da ake shiga a ɗauko file ɗin guda biyu ne. Za ka iya shiga ta nan Wajen inda aka rubuta wannan ɗigo-ɗigon. Sannan za ka iya shiga ta nan wajen shi ma wannan ɗigo-ɗigon. Kun gani? Za ka iya shiga ta nan ka exporting ɗin file ɗin, za ka iya shiga ta nan ka exporting. So duk inda ka shiga dai, kawai za ka ga kalmar da aka rubuta exporting, to nan za ka shiga. Wannan exporting da importing, nan za ka shiga. Ok, to kun gani ma sun bani "You have received 500 MB from MTN to browse on selected e-learning site." So wannan ya fara aiki kenan, har sun mun message sun bani 500 MB na. To da ka shiga wannan export da import ɗin, kawai sai ka rubuta inda aka rubuta import. So in sabo ne daman zai tambaye ka ka ba wayanka allow, sai ka taba allow. So zai kawo ka nan, sai ka shiga ka ga shi file ɗin naka a me kai downloading ɗinsa, a wacce folder ya downloading. So ya danganta da inda ka ajiye shi bayan ka yi downloading. So ni na ga wata folder nan da aka rubuta download, to sai na shige ta. So kun gan shi, latest MTN 500 config hat. So wannan shine file ɗin. Zan ajiye muku shi a description da comment insha Allah, sai mutane su shiga sai su ɗauka a ci gaba da samun garaɓasa. So gashi nan na taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan bayan na taɓa shi, kawai sai na taɓa inda aka rubuta start ɗin nan. Ga wani guri na an sa start, kawai sai na taɓa shi start. To da ya ƙara nuna min haka, kawai sai na taɓa OK. So shi wannan kun san yana kawo talla. So bayan ya yi connecting, zai ce ma ka kalli wannan tallan, to sai ka tsaya ka kalla.
Hello friends, you can easily watch any video on your wall with the help of mobile flashlight. Because a projector is given in this app, with the help of the application, you can put any video, movie or song on any wall and watch very easily. So, download the app on the Google Play Store. Thank you.
Yau kun gani ya gama, kawai sai mutum ya taɓa kan. So gashi nan sun bani "4 hours has been added to your wannan." So kun ga shi kenan. Yawa, kamar da kuke gani, gashi nan mun gama kallon bidiyon. Gashi nan "Thank you, your access will be renewed shortly." So kun gani, gashi nan yanzu sun bani 3 hours 59 minutes. So zan yi wannan minute din ina cin wannan garaɓasa ta MTN na 500 MB. So kamar yadda kuke gani, wani ma in yayi sa'a yana wucewa, saboda in kana ta renew, kana ta renew, wasu yana zama musu ma kamar unlimited. Da time ɗinsu ya kusa ƙarewa, kawai da sun shiga sun yi renew sai su ƙara basu. So wannan kenan. So insha Allahu zan ajiye muku link ɗin da mutum zai shiga da na app ɗin da kuma na shi wannan file ɗin, inda mutum zai shiga ya samu sauƙi ya shiga ya yi downloading, sannan ya downloading ɗin shi wannan file ɗin. So wannan kenan. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, Esman TV, da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan a yi mana liking saboda yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon namu ga sauran 'yan uwa. Mun gode.